Da muka samu kanmu a ciki, amma babban mu muka ba su bayanin abin da muka gama da muka ba su labari, muka ce amma ga shawarwari mu muka kawo. Domin an ce mu zama mutum biyar, muna cikin mutane biyar a cikin mun nan, sannan kuma chairman zai ba da mutum biyar a zauna tattauna matsaloli. To kafin mu je ya kamata mu zama da wani abu da za mu iya zuwa gaban kwamitin nan. To amma mu ba kowa shawara, ko mu zauna mai shawara cewar duk wanda yake da kaya a yanzu ya yadda ya sai da kayansa gaba ɗaya, kuma akan farashin da muke saya ba tare da kowa ya ƙara farashi. Wannan guzuri da muka yadda in mun je kwamitin nan mu faɗa. Sannan muka yadda cewa kar kowa ya je ya siyo kaya mai tsada a kamfani. Idan muka sai da kayan mu gaba ɗaya, to sannan kasuwa ta ƙare ba ta da kaya, eh, sai mu koma kuma kwamitin nan namu mu je mu ce to yanzu ba mu da kaya kuma kasuwa ba kaya. Kamfanin nan da umarnin wannan kwamitin sai mu ce mai mu je mu siyo kaya mai tsada in ba su rage ba. Sai muka samu abu ɗaya. Abu na biyu, sai muka ce idan muka yi sati 2 yanzu, muna imanin duk kayan mu zai iya ƙare daga nan zuwa sati. Idan ko muka yi sati 2 mu sai kaya a kamfanin kan nan ba, sai sun nemi mu dole. Kowa ya yarda cewa ba za su zauna sati ba su kai kaya. To wannan muna fatan kuma su ma su rage farashi. Domin me za su zo su ne, kowa ya yarda cewa za su zo su nemi kuɗi a hannunmu. Ka san a zaman da muka yi ka ce idan kana zuwa kana saye, kana zuga kamfani ne ƙara farashi. To sai muka yarda ba za mu sai kayan tsada ba, amma duk kayan hannunmu kowa ya sai da kayansa. Yanzu duk inda ka je ka fito ka gan shi iya ganin ka, wallahi ba zai sati ba zai ƙara. Ba abin da zai kuma in aka ce yanzu misali a je a rufe, to kuma an sake jawo wata sabuwar tsada, kuma abin da ake son ta fitar da ciki. Amma dai abin da muke so mun zauna, domin ba zama ne na mu fito muku da cikin mu gaba ɗaya ku gamu. Idan kuka gan mu, na tabbatar har ga Allah za ku fahimce mu, kuma yadda kake ɗin nan da abubuwa akan daidai, to za ka fahimce mu ka ba mu dama kamar yadda aka ba mu wancan. To saboda haka wannan shine abu biyu da muka ɗauka, kuma mun tabbatar zai kawo mana abu. Mu tabbatar kayan mu bai ƙara kuɗi ba, mu sai da kayan hannunmu, mu tsaye da sai da kaya mai tsada a kamfanin. Har ko dai su rage farashi, ko ba su rage farashi ba mu da kaya, kuma kaya ne sake zama wani abu daban. To da wannan zaman da za mu yi kuma sai a samu solution.
Ni da abin zan ƙara kafin mu zo zaman gobe, da ya kamata mu zauna gobe. Da wannan zaman da za mu yi shine is good su Alhaji su manyan su zo su jagorance mu su kare kamfanin kafin a rasa kayan. Su kare kamfanin duka. Yanzu dai an wuce, yanzu wannan matakin da kuka ɗauka yanzu ba mai ganin laifin yan singa ma zai daina. Za a kai level da za mu fito da kamfanin nan a fili a gane su suke wannan abu. To idan aka kai misali in babu hoarding yanzu an yadda Kano ba hoarding, to shikenan yau kamfaninnika sun zo suna sawa da tsada. To kaga automatically an san where the problem is. Maganar waya ko da muka je da wani gaskiya mun tafi wajen hatsi ne. Yawwa, mun tafi wajen hatsi ne saboda shi wannan kamar da Alhaji Alaka ya magana, me yasa mai tumatiri zai ci dala ta tashi? Yawwa, in ya ce mai ya tashi za mu yarda kuɗin dako da sauransu, amma bai kamata yadda shinkafa kuma sannan yanzu muna neman gurin faɗi kuma an ce ana ajiye faɗi. Yawwa, an gaya mana wasu gurare wanda ba zan faɗa ba. To za mu yi wannan aiki, amma ko sun ga har ga Allah ko da muka je da wani miliyan za mu samu kayan sun gaba. Yawwa, magana muke ta kayayyakin abin nan.
Sannan shi wataƙila ko sai mun je mun zauna kuma akwai abin da za mu faɗa.
Eh, mu ba wasu abubuwan mu bar su ana duk yan jarida suna nan.
Kamar yadda jiya muka yi magana, muka fito muku da suna na Hamisu Rabi, daga cikin shi ne sakataren elders na kasuwar Singa. Kamar yadda muka fito muku da abubuwa, muka fito muku da farasissukan kamfani da komai da yadda muke siyarwa. Kuma a matsayin yadda muka san kana aiki, mun san ya kamata a ce ka bincika don ka tabbatar da wannan. Na biyu, muka ce har jiya, har yau, har gobe, eh, ita ce har gobe ba mu daina sai da kaya ba. Ko za a ga kaya a stand yanzu a yau sama da mutum 1000 sun zo shagona sun sai kaya. Kuma ko yanzu muka fita da kai za a ga sama da mutum 200 suna layi suna siya. Don ya tabbatar da kayan da yake a sto shi muke siya.
Ai ya riga mun zami wannan.
Yawwa, don mu tabbatar da
Wannan
Lokacin da ka zo yanzu.
Allah ka ziyarce shi.
Ka zo yanzu a Kaga ba mu san da zai ga me ake kuma a interview da masu siyan kaya, kuma ka ji farashin
Zai baka. Shi ma bincike tunda ka shigo yanzu muna so a yi wannan.
Ai gaskiya ba da take a yi. Muna son al'umma su fahimce mu. Muna son al'umma.